لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu Kurakuran Alhazai, kuma a wannan gidan talabijin African TV 3, kuma a daidai wannan lokacin. Muna cikin ainihin bayani dangane da kurakuran da alhazai suke yi. An yi bayani a baya kan kurakuran da alhazai suke wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Idan an zo ranar Tarwiya, to ranar 8 ga wata kenan, ga watan Zulhijj, abin da ake so ga kowane alhaji shine ya yi wanka a masaukinsa, ya sanya tufafin harami duk yana masaukinsa, sannan kuma ya yi niyyar aikin haji daga wannan gurin, ya ce labbaik Allahumma hajjan. Idan ya yi haka, sannan kuma zai kama talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, har zuwa ƙarshe. Wato zai yi ta yin talbiya. Za a je Mina a yi azahar da la'asar a wajen, sannan kuma za a yi wato magrib da isha duk a Mina. Za a kwana Mina. Idan aka kwana aka wayi gari, za a yi sallar asuba, sannan kuma za a kama tafiya wato izuwa Arfa, filin Arfa. Amma kurakuran da wasu suke yi su ne kamar haka. Na farko, wasu sukan bar kwana a cikin Mina. Kaga mutum ya yi niyyarsa, amma kuma sai ya zauna a Makka, ba zai je ya kwana a Mina ba. Ranar 9 ga wata kuma sai ya nufi ainihin filin Arfa. Ba haka ake yi ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai karantar da haka ba. A duk lokacin da ka ce ba za ka kwana a Mina ba, ka bar wani abu na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka kwana a Mina ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Kada mutum ya rinka kallon wahalhalu da suke wajen. Kada mutum ya rinka kallon cewa ai ba shi da ainihin fom mai kyau ko kuma mai laushi, ko kuma ba a cikin gida yake ba, ko kuma shi ba zai iya shiga cikin jama'a ba, da wasu uzurruka da mutane suke kawowa wanda wannan ba shi da tushe. Saboda haka ai haƙuri. Aikin haji ɗin nan yana karantar da taƙawa ne. Matuƙar baka samu taƙawa a cikin aikin hajinka ba, to yana da wuya ka samu taƙawa a wasu ayyuka na ibada. To saboda haka a yi ƙoƙari a rinka kwana a cikin Mina, wato ranar tun daga ranar 8 ga wata har zuwa ainihin ranar Arfa, wato 9 ga wata kenan. Sannan kuma yana daga cikin kurakuran da wasu suke yi. A can Mina ɗin an ba da dama mutum ya yi ƙasaru, wato salloli masu raka'a huɗu ka yi su bibbiyu, azahar ka yi raka'a biyu, la'asar ka yi raka'a biyu, ƙasaru kenan, isha ka yi raka'a biyu. To wannan shine wanda aka ba da dama. Amma jam'i, a haɗa salloli biyu a lokaci guda, To wannan ba a Mina ake yi ba, sai a Muzdalifa ko a Arfa. To saboda haka yana daga cikin kurakuran da 'yan uwa suke yi, wasu da zaran sun je Mina ɗin to sai su haɗa azahar da la'asar sun yi jam'an wa qasran. Ba haka ake yi ba, qasran kawai ake yi, ƙasaru kawai za ka yi a wajen. Ba za ka haɗa azahar da la'asar a lokaci guda ba, ba za ka haɗa magrib da isha a lokaci guda ba, sai dai kawai ka yi ƙasaru sannan kuma ka ci gaba da ainihin ibadun da ake yi. Sannan yana daga cikin kurakuran da ake yi, wasu idan sun je Mina ɗin, a maimakon mutum ya zauna a Mina ɗin a shemansa ya yi ta zikiri, ya yi ta addu'o'i, wasu yawo suke yi, su yi ta yawace yawace tun daga farkon zuwa har a wayi gari. Wasu ma ba su san dare ba, ba su san rana ba. Sannan kuma yana daga cikin abubuwan da mutane suke wanda suke cutar da 'yan uwansu musulmi, sai ka ga mutane sun zauna suna ta hira a lokacin da yake tsakar dare ne, lokacin da wasu bayin Allah suke ƙoƙarin ibada ko kuma suke baccinsu suke hutawa, sai ka samu mutane suna ta damunsu. Damun musulmi haramun ne, bai halatta ba. To saboda haka a kula da wannan da kyau. Idan an je Mina ɗin, shiru ake yi, komai na aikin haji ana so a yi shi salaman salaman ne. Shi ya sa ma a lokacin da sahabbai suke tahowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a rinka tafiya a hankali, a rinka tafiya a hankali, jama'a ku yi a hankali, ku rinka tafiya a hankali. To saboda haka a hankali ake yin komai, ba a so a cutar da ainihin musulmi. To waɗannan wasu kurakuran da ake yi yau tarwiya kenan, ranar 8 ga wata. Sai kuma ranar 9 ga wata, ranar Arfa kenan. To akwai kurakuran da ake yi. Wasu idan sun je filin Arfa ɗin ba sa shiga cikin filin Arfa ɗin, sai su zauna a wajen wato iyakacin Arfa, wanda shi wannan kuskure ne. Idan mutum ya zauna a wajen filin Arfa tun daga zuwansa har rana ta faɗi, to ba shi da Arfa. Kuma Arfa shi ne ma jigo a cikin aikin haji, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa alhajju Arafa, wato hajji ma gaba ɗayansa shine tsayuwar Arfa. To saboda haka idan mutum ya je, ya yi ƙoƙari ya tabbatar cewa ya shiga cikin filin Arfa, ya zauna a wajen, ko ya zauna ko ya tsaya, duk yadda ya yi wannan ya inganta, ya yi haka, ya halatta a yi, ko mutum ya zauna ko ya kwanta, duk yadda dai mutum ya yi, in dai ya shiga cikin filin Arfa ɗin to ya yi tsayuwar Arfa. Saboda wasu suna da wani tunani wanda wannan tunanin kuskure ne, suna ganin cewa in ka je Arfa ba za ka zauna ba, tunda an ce tsayuwar Arfa za ka yi ta tsayawa ne har rana ta faɗi. Ba haka ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi zama ya yi ma kan abin hawarsa, ya zauna kan abin hawarsa, ya yi ta addu'o'insa. Wannan shine tsayuwarsa ta Arfa da ya yi. To saboda haka za ka iya zama, za ka iya tashi, za ka iya kwanta, amma in ka gaji ka yi addu'o'inka. To saboda haka abin da ake buƙata mutum ya tabbatar ya shiga filin Arfa. Kuma alhamdulillah sun sanya wasu alamu da za su nuna wa mutum cewa a filin Arfa yake, saboda akwai manyan signboard da aka rubuta, aka rubuta cewa daidai nan ne filin Arfa. Kenan in ka je bayan wannan signboard ɗin to ba cikin Arfa kake ba, ba cikin filin Arfa kake ba, ka fita waje. Kuma alhamdulillahi an rubuta hakan da yarurruka da dama, an rubuta da Larabci in kana fahimtar Larabci, an rubuta da Turanci in kana fahimtar Turanci, an rubuta ma da Hausa. Kai dai ka tabbatar cewa ka shiga cikin filin Arfa, saboda kana waje ɗin baka da Arfa. To saboda haka muna fatan jama'a za su kiyaye wannan wato ranar da za a je Arfa. Sannan kuma yana daga cikin kurakuran da ake yi a ranar Arfa, wasu suna barin filin Arfa ɗin kafin faɗuwar rana, wanda wannan ba koyarwa ba ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koyar da mu cewa ba za a bar Arfa ba sai bayan rana ta faɗi. Kenan kai da ka bar Arfa kafin faɗuwar rana, a wajen wasu malamai ma baka da Arfa. Wasu malamai kuma da suka yi rangwame sai suke cewa eh, kana da Arfa amma ka bar abin da yake wajibi. Idan mutum kuma ya bar abin da yake wajibi, dole ne zai yi yanka, zai yi fidiya. Za ka siyi rago A yanka a raba wa ainihin miskinan da suke wato Makka. Saboda haka a tabbatar cewa rana ta faɗi kafin mutane su bar Arfa. Gaggawan me kake ya ɗan uwa? Wannan aikin shine aikin da ka zo don ka yi shi. To saboda haka me zai hana ka ka tabbatar cewa aikinka ya yi kyau? Saboda haka ba daidai ba ne barin filin Arfa kafin faɗuwar rana, balma wannan koyi ne da ainihin mushrikai. Saboda mushrikan Makka sun kasance ba sa barin, wato mushrikan lokacin Makka kenan kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba sa barin rana ta faɗi kafin su bar filin Arfa. To wannan yana daga cikin fi'lu ahlil jahiliya ko amalin ahlil jahiliya. Mutanen jahiliya su suke yin haka, amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai bar filin Arfa ba sai da rana ta faɗi. Sannan idan mutum yana filin Arfa ana so ya yawaita yin addu'a, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nuna mana cewa mafificin addu'a shine addu'ar da aka yi ranar Arfa. Duk abin da ka roƙa ranar Arfa to Allah zai amsa maka. To amma da yawa daga cikin 'yan uwa suna sakaci wajen yin addu'o'i. Kaga mutum yana da buƙatu da yawa, kaga mutum yana da saƙonni ma daga 'yan uwa da yawa, an sai in ka je ka roƙa min Allah, in ka je ka yi min addu'a, sannan kuma ka je filin Arfa ka yi sakaci. Wannan bai dace ba. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya himmatu wajen addu'a a filin Arfa, saboda duk abin da mutum ya roƙa a ranar Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa masa. Kuma abin da aka fi so mutum ya karanta a ranar Arfa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shine abin da aka fi so mutum ya yi a ranar Arfa. Sannan ana ranar Arfa ɗin, in za ka yi addu'a ka fuskanci alƙibla, ba kamar yadda wasu suke yi ba. Saboda wasu a ranar Arfa idan suna so su yi addu'a sai su fuskanci dutsen Arfa. Wannan ba haka ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kalli wannan dutsen ba, ya fuskanci alƙibla ya yi addu'arsa. Saboda haka kai ma kada ka ce dole sai ka fuskanci wannan dutsen kafin ka yi addu'a. Ka yi addu'a duk inda kake, ka fuskanci alƙibla. Wannan shine karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka yi addu'arka. Sannan yana daga cikin kurakuran da ake yi, wasu suna ganin cewa tsayuwar Arfa sai an je an hau kan wannan dutsen. Kuma abin mamaki za ka ga tsofaffin da tafiya ma tana musu wahala, amma suna ƙoƙarin su hau wannan dutsen. Kuma wanda hawan wannan dutse baya cikin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hau wannan dutsen ba, kawai zama tsayuwa yayi, ya zauna akan abin hawansa, yayi addu'o'insa, bai wahalar da kansa wajen hawa wannan dutsen ba. Kuma wasu mutane wajen wahalar da kai ɗin sai a ji ciwo, wanda wannan jin ciwo ɗin babu lada a kansa, saboda ba bisa ƙa'ida ba ne, ba bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ne ba. To saboda haka ba sai an hau dutsen Arfa ba, ko ina kake, ko babu dutse a wajen, ka yi tsayuwarka, ka yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya yi, waƙaftu hahuna wa Arafat kulluha mawqifun. Ya ce ni na tsaya a nan filin Arfa gaba ɗaya waje ne na tsayuwa. To saboda haka idan ko ina ka tsaya a filin Arfa ɗin yayi, ba sai ka hau kan dutse ba. To saboda haka muna fatan jama'a za su kula da wannan, ba za a wahalar da kai wajen hawa wannan dutse ba, sannan kuma ba za a fuskanci ainihin dutsen kafin a yi addu'a ba. Duk inda aka kalla aka yi addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa. Kawai dai abin da ake so mutum ya hau kan, wato mutum ya zauna ya shiga cikin filin Arfa ɗin. Ko da ma mutum ba shi da lafiya ne, in dai yana daga cikin masu aikin haji, to dole ne sai ya je ya yi tsayuwar Arfa, ko da ba shi da lafiya a kai shi. Ko da ma malamai suna cewa ko da ma ya suma, a kai shi a wannan halin, a kai shi filin Arfa. In ya yi haka, ko da bai dawo cikin hayyacinsa ba, to in ya yi haka ya yi tsayuwar Arfa. Wallahu ta'ala a'lam. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ainihin ayyukanmu, ya datar da mu, ya saka wa masu gidan wannan talabijin wato African TV 3, ya saka musu da alkhairi akan waɗannan ayyuka na alkhairi da suke gabatarwa ga ainihin jama'a.
هذا فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.